وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Insha Allah, idan mun kasance cikin rayayyu, rana ta yau, kamar yadda muka yi alkawari cewa ƙarshen wannan wata za mu dawo da dukkan karatuttukanmu da muka saba, da na majalisi da kuma da ake yadawa a kafafe na sadarwa na zamani. Insha Allah rana ita yau, ranar Juma'a, duka da mu dawo da su. Da dama mutane suna ta magana ce, to dama alkawarinmu da muka yi ƙarshen wata ne. To rana ita yau kuma a dai zan taɓa watan ma har an fita cikinsa, ya zo ƙarshe an fita. Haka insha Allah ranar Juma'a ta yau da mu fara tafsirinmu wadda muka bar shi tun gabanin sallan lahiya, da karatunmu da muke a majalisi da na tasha ta Ƙibla FM na Mr. Fuad da yake Amerika, da dai sauran kafafen watsa labarai da muka saba yaɗa karatuttuka mu, insha Allah za mu koma. Huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne ko tsokaci akan waɗansu malamai guda biyu waɗanda dukansu muna kyauta zato cewa insha Allah za su zama daga cikin Ahlus sunna. Allah kuma ya tashe su da mu da su a matsayin mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a cikin 'yan bid'a ba. Waɗannan malamai guda biyu, abin da ya sa da mu yi magana a kansu, ko kuma ma ba in ce a kansu ba, a kan maganar da ta fito a bakinsu, wadda ɗaya 'yan bidi'a suke ta hancini a kanta, suke ta jijiyan waya a kanta, har da ma waɗansu waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna amma ba su fahimci koyarwan malaman sunna ba, su ma suna ƙorafi akan wannan magana na ɗaya daga cikin malamai ɗin. Ɗaya kuma wanda suke ƙorafi a kai su ne Kiristoci suke magana a kai. To na ga ya kamata idan yi highlighting, ɗan haskaka mutane akan maganganun waɗannan malamai guda biyu waɗanda muke musu kyakkyawan zato. Ɗaya yana da rai, ɗaya Allah ya karɓi ransa. Wato ɗaya rayayye ne, ɗaya kuma ya mutu. Malaman nan guda biyu, ɗaya ɗan Najeriya ne, ɗaya ba ɗan Najeriya ba ne. An gane wannan? Waɗannan malamai su ne, na ɗaya akwai Muhammad Awwal Adam, wadda ake masa laƙabi da Albanin Zaria, wadda shi ne wadda kun san Allah ya masa rasuwa, wadda kashe shi aka yi. Na biyu shi ne Malam Sani Ibn Hazm, wadda yake Nijar, shi yana raye bai mutu ba. Allah ya karɓi rayuwarsa da tamu a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in fara da maganan shi wadda yake raye, shine shi Ibn Hazm ɗin, Malam Sani da Sheikh Sani Ibn Hazm, wadda yake Nijar, wato wannan ƙasa maƙwabciyarmu wadda take arewa maso gabas da Najeriya. Wannan bawan Allah ya yi wata magana, wadda wannan magana ɗin ta sa ana ta ƙorafi a kanta. Amma ni a yadda nake fahimtar maganar tasa, maganar nan daidai take.
Ba wani abin ƙorafi sai dai ga wanda bai fahimci aƙida ta musulunci ba da kuma koyarwa na magabata ba. Kuma wannan magana ta sa ire-ire na ma mun yi makamanciyarta a baya, wadda akwai wannan bawan Allah da yake Ghana, wadda ake ce masa Taufik Anas Taufik, shi ma ya yi makamanciyarta, wadda ni ma na yi makamanciyarta, ko da kalman ba ta zanto daidai ba, amma ma'anansu ɗaya ne. Shi lokacin da ya magana na gay, 'yan luwaɗi, an fahimci wannan, ya yi irin wannan magana, ita ma lokacin maganan ta rikitar. Ni kuma lokacin da na zo yi magana makamanciyar wannan abin da ya shafi kashi ya fi maulidi. Kun san wannan kalma ma ta rikitar da 'yan bidi'a da har ma waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna, wanda su fahimci sunna ɗin ba kuma su fahimci aƙida ta Ahlus sunna ba, maganar ta rikitar da su. Wannan magana ta shi Sheikh Sani Ibn Hazm An-Naijari wadda ta kawo jijiyan waya shine da yake cewa da ya rungumi malamin bid'a kamar irin su ra'asul jarima, gare ya rungumi karuwa. To wannan magana ta yi zafi ma waɗansu 'yan bid'a da malaman sunna. Me yasa wannan magana da ya faɗa nake ce daidai ne? Shi ne ke so zan yi ƙarin bayani a kai. Karuwa ita ce wadda take sai da kanta, take saba ma Allah, tare da wadda ya saye ta suke saba ma Allah. Karuwanci ko mu ce zina abu ne da ke a fili yake saban Allah ne. Qur'ani ya hana, manzo ya hana. A Qur'ani Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina mummunan hanya ne, laifi ne babba. Saboda haka nan duk wanda yake zina, ko mace ko namiji, ya san zina yake yi, ya san sabon Allah yake, ba wani shubha ko wani abu da ya shiga duhu, ba zai taɓa cewa ibada yake yi ba. Ko da ko ba musulmi ba ne yake zina, a jikinsa ba zai ce ya ji cewa ibada yake ba, ko da ba musulmi, balle ko musulmi da aka hana shi zina ƙarara. To daga ba wai ma zinan ba, ana maganar rungumarta ne. Ka san shari'ar musulunci da wanda ya rungumi wacce da ba tasa ba da wanda ya zina, hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Wanda ya zina yana da hukunci specifically a Ƙur'ani. In ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa ba bulala. Amma wanda ya rungume wacce ba Ƙur'ani, mai hukuncinsa? Ba za ka iya kawo ƙarara ba. Amma in ka koma fatawoyi na sahabbai da waɗansu hadisai suna nuna cewa wanda ya rungumi mace wadda ba tasa ba ya yi laifi. Wannan hukuncin da za a yi masa ya dangana zuwa ga alƙali, ya yi ijtihadi ya ga me za a yi masa na horarwa kada ya ƙara. Bulala ne, ɗauri ne, duk dai abin da a yi masa na gobe kada ya ƙara. Don babu wani hukunci tartibi guda ɗaya da za a ce gashi za a yi masa, babu shi. Ya koma ijtihadi ne na alƙali. In ya ga bulala 10 ne, 20 ne, 30 ne, 40 ne, 100 da wani abu ne, 200, ya dangana, wani ijtihadi ne na alƙali. Idza shahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa idza aqta'a falahu ajrun wahid. Idan alƙali wanda ya san shari'a ya ijtihadi ya dace da shari'a, yana da lada biyu. In yayi kuskure yana da lada ɗaya sakamakon ƙoƙarin da yayi, amma Allah bai datar da shi ba, duk da haka da ba shi lada. To wanda ya rungumi wanda mace ba tasa ba ya saba ma Allah, yayi laifi, kuma a fili yake ƙarara. Ita karuwan da aka rungume ta ta san saban Allah ne, shi wanda ya runguman ya san saban Allah ne.
Ba kuma da a ɓatar da wani ta wannan hanyar ba, ba za a dulmiyar da wani ta wannan hanyar ba, abu ne ƙarara. To amma runguman malamin bid'a irin su ra'asul jarima, akwai shubuha a ciki, akwai ɓatarwa a ciki, akwai ruɗarwa a ciki ta kowane ɓangare. Shi mu fara ga shi wanda aka runguma malamin bid'a. Na farko zai ji an kambama shi, zai ji cewa shi wani ne, zai ce an yadda da shi, zai ɗauka cewa ele akan daidai yake. To kaga wannan illa ce wadda babu irin wannan illan a jikin runguman karuwa. Kun fahimci wannan ko ba ku fahimta ba? Na biyu, magoya bayansa, almajiransa, muridansa za su ƙara ɓata cikin ɓata, za su ƙara dulmiya cikin ɓata. Ta ina? Saboda gashi wani malamin sunna ya rungumi shehinsu, malaminsu. Kenan rungumansa da ya yi ya nuna malaminsu kan daidai yake, ɗariƙarsu daidai take, abinda suke tafiya kai daidai ne, da haka nan ku zauna daram a kai. Saƙon da ake isarwa kenan, ko ba shine saƙon ba? Sannan mutanen gari awam, ayyuhan nasu, waɗanda ba muridan wannan malamin ba, gari gaba ɗaya ko duniya gabaki ɗaya sai ta ga an rungumi wannan malamin bid'a ɗin. Su ma mai za su ɗauka? Mutum ne na ƙwarai, mutum ne na gari, ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a masa soyayya, ya cancanci a karrama shi. Kaga su ma ya ƙara dulmiyar da su, wanda babu irin wani a jikin runguman karuwa. Dan ka rungumi karuwa sai dai ma tsine maka albarka, ba za ka batar da kowa ba. Amma runguman malamin bid'a akwai batarwa a ciki, batar da ɗaiɗaikun mutane, musamman jahilai awam da muridai su ƙara zama da shi kansa ya ɗauki kansa wani abu ne, ya zama wani gwalin gode, zai ƙara zama akan bid'arsa, kuma zai samu abun alfahari. Ya ce in ba daidai nake ba, me yasa kuka kawo min ziyara kuka rungume ni? Ba zai faɗi haka ba? Zai faɗa. To amma karuwa fa za ta faɗi haka? Saboda haka maganan Sheikh Sani Mazan daidai ya faɗa, da ka rungumi malamin bid'a gara ka rungumi karuwa. Wannan shine. An fahimci wannan? Daga Sheikh Sani Ibn Hazm, Allah saka maka da alheri. Wato ni tun wani bidiyo nasa da na gani wanda ya barrantar da kansa, ya cire kansa daga takunkumin ƙungiya, to lokacin na sara masa na ce wannan ya fahimci sunna. Wallahi duk wanda ya ce ya fahimci sunna bai cire takunkumin ƙungiya da ƙungiyanci a wuyansa ba, wallahi ƙarya ke, bai fahimta ba. Me yasa bai fahimta ba? Manzo Allah bai karantar da ƙungiya ba, bai karantar da ƙungiyanci ba, bai yi ƙungiya ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, ba su karantar da ƙungiya ba. Me suka karantar? Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addini a wurin Allah musulunci, ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba, ba izala ba, ba jundullahi ba, ba shi'a ba, ba ƙadiriya ba, ba naƙashabandiya ba, ba hallutiya ba, ba imbabiya ba, ba idrisiya ba, ba ja'fariya ba, ba ismailiya ba. An fahimci wannan? Duk wannan babu su, duk hayaniya ce, duk hayaniya ce. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunan naki ne ku da ubannin ku ka kirkira kuka saka, ba Allah ya saka ba. Allah bai kira addininsa da izala ba, balle ma ta gargajiya ta Jos. Waɗanda suke dukan sunna da sunan kuma tsaye da sunna, su daki sunnan kuma cewa suna tsaye da sunna. Akwai wani malamin su daga Yobe, ina ce masa tahani atallaka, congratulations, ya fita daga ciki, ya sauke ƙungiya ya ajiye. Yana nan, ku koma social media a YouTube. Har ma yake cewa, ya ce wallahi abin da ya sa ya bar wannan ƙungiya ta Jos, ya ce mutum yana kallon hadisi na manzon Allah, Zai tsallaka shi, bai sai aiki da shi, bai sai bayani a kansa ba. Don kai menene? Za a siffanta ka da wata siffa, za a kyamace ka. Shi da kansa ya faɗa, ya ce shekararsa 30 a ƙungiya, shugaba ne ma, malami ne ma. Ya ce to shi ba zai iya zuwa wurin Allah a yanayin da yana kallon hadisin manzo Allah bai sai aiki da shi ba, sai ƙungiyar ta kyamace shi. To Allah ya taimake shi ya cire wannan takunkumin ya ajiye. Yanzu kawai menene? Sunna, salaf. An fahimci wannan? Kaga wannan abun a taya shi murna ne. Waɗanda kuma ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Wanda ba su gane, Allah ya ganar da su. Mu gudu tare, mu tsira tare, a haɗa kai kan sunna, a haɗa kai kan musulunci, ba kan ƙungiya ba. Ƙungiya raba al'umma take yi, tana farraka al'umma. Sunan naki ne kawai mutane suka ƙirƙira, kuma suke gaba, suke ƙiyayya a kansa, suke soyayya a kansa, suke ƙiyayya a kansa, kan sunan da ba Allah ne ya saka ba. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. Musulunci kawai aka sani. Me addinin ka? Musulunci. Me sunanka? Musulmi. Khalas, an wuce wannan. A almani dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min. Allah ce sunan naki ne ku da ubannin kuka saba kanku. Allah bai saukar da hujja kira mutum da wani suna wanda ba musulunci ba. Allah bai saukar ba, babu a Qur'ani, babu a hadisi, akasin haka ne ma ke ciki. Saboda haka wannan mutumi abin a taya shi murna ne. Wanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Da haka Sheikh Sani Ibn Hazm, mutumin Nijar, Allah ya saka masa alheri. Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan sunna da mu da shi baki ɗaya. A takaicen takaitawa kenan, zan je malami na biyu, shine Sheikh Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi. Allazi qutila zulman, allazi qutila zulman, wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci. Zalunci, aka raba shi da iyalansa, kai tare da matarsa ma aka kashe, da ɗansa ma aka kashe. Allah ya sa ya yi shahada. Allah ya sa ya yi shahada. Mu yanke ba mu ce ya yi shahada, muka ce Allah ya sa. Dan mu ba ma ba da shahada. Wa yake ba da shahada? Amma dai muna fata, kamar da Malam Jafar muke masa fata, shi ma Allah ya sa ya yi shahada. Shi ma kutila zulman, an kashe shi ta menene? Hanyar zalunci. To shi ma Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa ya yi shahada. Ba mu ce yanki ya yi shahada, muka ce Allah ya sa, dan ba mu ba da shahada. Mai ba da shahada wane ne? Allah. Yawwa. Amma muna musu kyakkyawan zato. Muhammad Adam Awwal Albanin Zaria, akwai wata magana da ya yi wadda wani Kirista ya fito yake mai da raddi cewa ya warware kansa, maganarsa ta ci karo da juna. Shi Albanin Zaria ta ina? Ya ce Kirista ba za su shiga aljanna ba. In ka ga kabarin, in ka ga Kirista ya mutu, ce dan wuta ne. Har ma kidan ya waɗansu Kiristoci ce suna wuta. Ya ce gashi kuma yanzu ya zo yana ya sake ci karo da bidiyon sa wanda yake cewa da Bayahude da Kirista za su shiga aljanna. To wannan ne wannan Kirista ya fito suka kama cewa Albani Zaria ya warware kansa, magana suna cin karo da juna. To, ni ba dan yi musu ba. Wasu lokuta maganganun Albani Zaria wani lokaci suna cin karo da juna, ba dan yi musu ba. Amma dai a wannan gurin dai kam ba su ci karo ba. Ba su ci karo ba. Domin na farko, kafin a ce maganan mutum ta ci karo, sai an sa ta a wani ma'auni na ilimi, sikeli na ilimi. Idan duk ba zai iya ɗauka ba, to sai a ce ya warware kansa, ya ci karo. Ga waɗannan ma'aunayya ta ilimi. Na ɗaya shine aljam'u bainal kalamaini aw bainal maqalataini. A haɗa su su yi aiki a lokaci guda, maganganun da ake ganin sun ci karo, to hanyar da ake bi kenan. Idan sun haɗu sun tafi daidai lokaci guda, to bai warware kansa ba. Kun ji hanya ta ɗaya?
Hanya ta biyu shine annasku. A ce da yayi wata magana a daga baya, yanzu wannan ya zo yayi wata magana ta saba wancan, to yanzu wannan magana tasa ta ƙarshe ta shafe wancan. Da wani dalili? Saboda ya faɗi wancan magana da can bai yi zurfin bincike ba. To yanzu ya yi zurfin bincike na ilimi. Ilimi kuma bai karɓan jimudi ka tsaya guri guda, abu ne wanda yake raye yake tafiya. Sai ka gano fatawar da ka bayar can ko a magana da ka yi can ba daidai ba ne, sai ka batta, sai ka faɗi akasin haka. To an samu irin wannan ma ba warwaran kai. Yanzu ɗauki Imamu Shafi'i, Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi. Yana da masaba guda biyu, masabuhu alqadim wa masabuhu aljadid. Akwai tsohon masabarsa, akwai sabon masabarsa. Tsohuwar masabarsa ita ce lokacin da yana Iraki, Baghdad, yana zaune, ya ba da fatoyi da yawa. To ilimi bai karɓan zama wuri guda, kullum kana research ne, kana bincike. Kai ni kaina yanzu akwai fatawoyin da na bayar a shekarun baya, yanzu in dan bayar aka sun haka dan bayar, dan na gano ba daidai ba ne. Saboda me? Research, bincike. To Imamu Shafi'i lokacin da ya koma Egypt, Masar, lokacin ya ƙara zurfin bincike, sai fatawoyin da sun warware wancan wanda ya yi a Iraki. Me yasa? Saboda ya yi ƙarin bincike, ya ƙarin ilimi, kuma abin da ake so kenan. To kaga ba za ka ɗauko maganarsa da fatawar da ya bayar a Iraki ko maganar da ya yi a Iraki, in ka kwatanta ta da wadda a Egypt, a Masar, ka ce ya warware kansa ba. Wannan sunansa menene? Ci gaban ilimi, ci gaban research. An gane wannan? To haka ake. To idan Albani muka ɗauki maganganun sannan da ya yi, sai mu auna su abubuwa mu ga ta hau, zai hau a zo a aljam'u bainahuma. Eh, za a yi haɗa su. Da ya ce can Kirista ba za su shiga aljanna ba, abin da yake nufi waɗanda suka mutu akan addinin Kirista bayan manzon Allah ya bayyana, suka ƙi binsa, suka zauna a wancan tsohon alkawari, tsohon addini, to wuta za su tafi. Su Kirista kansu za su goyi bayan wannan magana ta ina? Su kan suna da Old Testament and New Testament, suna da tsohon alkawari da sabon alkawari. Tsohon alkawari wanda Annabi Musa ya zo da shi, sabon alkawari wanda Annabi Isa ya zo da shi. To muna iya tambayan Kirista, sai muka ce to wanda ya zauna akan Old Testament, tsohon alkawari na Annabi Musa, ya zauna akai ya ƙi karɓar na Annabi Isa, me matsayinsa a wurin ku Kirista? Kamar Yahudawa, za su je aljanna ko ba za su je ba? Za su ce maka ba za su je ba. Kenan su ma sun yarda akwai abrogation, akwai nasku. Kenan abin da Annabi Isa ya zo da shi ya shafe abin da mai Annabi Musa ya zo da shi. Haka ne? To kenan kuma Kirista kun yadda waɗanda suka zauna kan tsohon alkawari, suka ƙi karɓan Annabi Isa, har ma suka yi ƙoƙarin kashe shi, Allah ya ɗaukaka shi sama, kuma a wurinku ‘yan wuta ne. To mu ma a wurinmu haka ne. Manzo Allah ya zo da sabon alkawari, shine musulunci. Sai kuka ƙi yarda da musulunci, kuma kuka ma yaƙi musuluncin, kuka ma yaƙi manzon Allah, kuka ma yi sharri, to dukan kuma koman ku wuta. Makoman ku wuta. Wannan shine ɓangare guda. To waɗanda aka ce za su tafi aljanna fa, su ne Kiristoci da Yahudawa da suka zauna kan addinin da Annabi Isa ya zo musu da shi, ba su canja ba, manzo Allah bai bayyana ba, suka mutu a kai. Wannan 'yan aljanna ne. Wannan 'yan aljanna ne. Saboda haka kai fasto baka banci magana Albani ba, bai warware kansa ba. Domin da iya jam'un za da iya jama'a su. In wannan bai maka ba, sai mu je mataki na biyu. Shine menene? Innasku. Da Albani Sheikh Adam ya ba da wancan fatawa, bai yi research sosai ba, sai ya rudu da wasu abubuwa da kuke da sunan Allah, sai ya ce za ku je aljanna. To daga baya kuma da ya gano cewa to ai kun ma ce Allah uku ne, Maryam ma Allah ne, mala'ika Jibril ma Allah ne, Annabi Isa Allah ya ce, to ai waɗannan kafirai ne, ba za su tafi wuta. Kaga maganarsa kenan ta ƙarshe ta shafe menene? Ta farko. Maganan yau kenan ta shafe menene? Ta jiya. Maganan ta bana kenan ta shafe menene? Ta bara. Maganan ta wannan shekara ta shafe ta shekara 10. Kaga ba warwaran kai. Saboda ka Fasto Adam Awwal bai warware kansa ba. Ka sha ruwan sanyi. Awa, sha ruwan sanyi. Akwai annasku, akwai aljam'u. Kai akwai at-tarjihu ma. To nan ba maganar tarjihi ake ba. Amma dole ɗayan biyun nan ya shiga. Kamar yadda na faɗa, Adam Awwal Albanin Zaria akwai maganganunsa tabbas waɗanda wasu na cin karo da juna, waɗanda ba za ka iya jama'a su ba, ba kuma za ka iya shafe ɗaya kamar ɗaya ba. Su ne menene? Misali maganganun da yake akan ƙungiya. Wani lokacin ya ce su ‘yan izala ne, wani lokacin ya ce in aka tambaye ka a lahira, aka ce a kabari aka tambaye ka me addinin kan kace izala, ce wuta. Abin da kake kayi kuma ga an tambaye mutum akai a ce ya tafi wuta, kaga akwai warwaran kai a nan. Akwai irin waɗannan da dama. Wani lokaci ya ce mu salafiya ne, wani lokaci ya zo kuma ya ce mu ba mu da ƙungiya. Kaga ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ko ya ce mu ƴan izala ne, wani lokaci ya ce mu ba ruwanmu da izala, ba mu da ƙungiya. Kaga irin waɗannan abubuwa kurakuran suna nan, kuma kowanne daga da za iya samu sa shi, Allah ya gafarta masa. Ba mu ce baya kuskure ba, ba mu ce mu ma ba mu kuskure, ban ce ni ba na kuskure, ni ma yana yi, kowa yana yi, kowa kuma da irin nasa kuskuren. Amma dai a wannan magana tasa cewa da Yahudawa da Kirista za su je aljanna, da ce inda ya ce ba za su je ba, ba warwaran kai a wannan. Ba warwaran kai. Maganan ba su karo da juna ba, amma an ɗora su a mataki na ilimi. An gane wannan? Kafin mu ci gaba, akwai mai tambaya kan wannan? Na'am, bismillah. Go ahead, na'am. Alaikum salam. Amin. In ya ce shi ɗan izala ne, abin da yake nufi a ƙasan nan, in kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ana nufin kai ɗan izala ne. Kuma a ƙasar nan ana ɗauka cewa in aka ce ɗan izala ana nufin shine Ahlus sunna. A izala daban, sunna daban. Sunna daban, ƙungiya daban. Izala ƙungiya ce. Ta yi kana izala, ya zanto kana wasu abubuwa na sunna. Ta yi baka izala, kana abubuwa na sunna. Zaka ita sunna aba ce mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da kowace ƙungiya. An fahimci wannan? Sunna ita ce sunnan wa? Kuma manzo Allah ce, "Alaikum bi sunnati." Manzo ce ku bi sunnata, bai ce ku bi wata ƙungiya ba. An gane wannan? So kamar yadda kai kake faɗa, to ban ƙarisa.
Amma malam, cikin kaset ɗinsa na Sharhu Sunna.
Karatunsa dai a na Sharhu Sunna. Karatutukansa dai a na Sharhu Sunna.
Magana akan ƙungiya ɗin.
Eh?
Ya kwankwashi magana akan izala da kuma ƙungiya ɗin.
Ya magana da ya kwankwashi akan ƙungiya ka ai suna da yawa. Ai suna nan bila adadin. Wanda ya ragarga da ƙungiya ya soke ta. Akwai kuma inda aka je na abin nan. Na'am. Alaikum salam. Matsala ta sunannakin ƙungiyoyi da waɗanda mutane suka ɗauki waɗannan sunanaki suka sama kansu kuma suke alfahari ma da su. Suna yaƙi a kansa, suna soyayya a kansa, suna ƙiyayya a kansa. Gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a wani littafi nasa Wasiyatul Kubra yake cewa bai halatta wa musulmi ba yayi faɗa ko yayi ƙiyayya ko yayi soyayya akan wani suna in dai ba musulunci ba. In dai ba musulunci ba, kar ka yi soyayya ko ka yi ƙiyayya akan wani suna da wasu ƙatti suka zauna suka saka. Kar ka yadda da wannan. Rashin gane addini, rashin fahimta addini kai haka. Yawwa, an fahimci wannan? Dai. Allah ce ga sunanku. Ga sunanku. Bai halatta ba. Sunan da Allah ya saka maka, Da kai wani ƙato ya saka, kai ga hankalinka, which is the best? Sunan da Allah ya naming ɗinka da su da shi, kai a ganinka da wani ƙato wasu ko wasu ƙatti suka zauna a wani hall ko stadium suka saka, Allah wanne ne fi? Babi na adalci muke magana. Kai mu ɗauka ma sunan da manzo Allah ya saka maka da wasu ƙatti suka saka, don Allah wurinka wanne fi? Na san kai mai hankali ne, kawai na manzo Allah zaka ce babu ja, inda kai mai hankali ne zaka ce na manzon Allah. To wannan shine abin da muke nusantar da mutane. Ku daina alfahari, ku daina ƙafafa da wani, ku daina tutiya da wani sunan da wasu ƙatti suka zauna suka haifa suka saka. Shi yasa muke cewa in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum. Kai alfahari da sunan da Allah ya saka maka. Me sunanka? Musulmi. Me addininka? Musulunci. Khalas, an gama. Amma har yanzu waɗansu ƙwaƙwalwarsu tana cikin duhu, ba su waye ba, suna cikin kogo. Har ma faɗa suke in aka ce babu ƙungiya, ba ƙungiyanci, faɗa suke. Sai ka je wani, in aka samu wani malamin ƙungiya mai so ya kare abinci zai ce, to ba ga muhajiruna ba? Eh, mun ji akwai su. Muhajirun wa ya saka musu? Allah. Wal muhajiruna wal ansar. Sai ce maka ansar, ansar wa ya kira su? Allah ko? Kai kuma wa ya kira ka? A kai wa ya kira ka? Ai ka san ni muƙabala da ni ba ta nisa, akan je ƙarshe. Kai wa ya kira ka? A nan ne point ɗin yake. Kai wa ya kira ka? Eh, mun ji akwai ansar, akwai muhajirun, akwai, amma su mun samo dalili, so naka fa, naka fa. Allah ya sauwaka, Allah ka raba mu da son zuciya. Malam, bismillah.
Malam, su 'yan ƙungiya, musamman wayanda suke jefar da hadisan manzon
Su ƴan ƙungiya, waɗanda suke jifa da hadisan manzon Allah, ƴan Jos kenan, ƴan gargajiya, sai su ɗauki mazhaba.
To a nan yadda nake gani, mazhaban ma sun saba.
A yadda kake gani, Mazhaba sun saba. A wannan mun sha faɗa. Allah Imam Malik da kansa a auna, in ta dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in ta saba a yar. To shi haka yake, amma su ba su haka, ba su haka. Ko ta saba ba su yarwa, ba su yarwa. Kenan kaga su masaba suke ce suna kai ƙarya ne, suna suke ce suna bi ƙarya ne. Sai radda suka yadda cewa sunnan manzon Allah ita ce ƙololuwa, ita ce abun bi, duk wani abin da ya saba mata za a yarda shi a ɗauki sunna, to lokacin sun zama Ahlus sunna. Amma in kana ganin akwai wani mutum a duniyan nan dan iliminsa ko dan shahararsa ko dan ɗaukakarsa ko dan girman mazhabarsa ko dan tsufarsa za a iya ɗaukan maganarsa a bar ta manzon Allah, har yanzu kana nan a jagob ɗinka, har yanzu kana nan a jagob ɗinka. Allah ya tsamo ka, Allah ya keɓo ka. Ko gane ba ne? Yanzu wannan faɗan muka daɗe muke ta yi, mu yadda sunnan manzo Allah ita ce gaba da komai. Za mu iya saba mu kowa a kanta, za mu iya saba mu komai a kanta. Wannan shine abin da muke tabbata, kuma ita ce aƙidar mu. Ko daga bacci muka tashi, ko daga tafiya muke, ko a zaune, ko a tsaye, ko a guje, wala wannan ita ce aqidar mu ƙarara, ba wani shubha, ba wani ɓoye ɓoyo. Mu da mu iya saba mu kowa, za mu iya saba mu komai akan sunnan manzon Allah. Ita ce aqidar mu. Ko fa waye, Ibn Taymiyyah ne, Ibn Qayyim ne, Imam Ahmad ne, Imam Al-Auza'i ne, Imam Lausi ne, Imam Malik ne, Imam Ahmad ne, Imam Shafi'i ne, wane ne, wane ne, Nawawi, kowa da mu saba masa akan sunnan manzon Allah mu. Saboda mun shi yasa da haka ba mu da wani shehi, ba mu da wani waliyi, ba mu da wani kutubi, ba wani wanda muke bin sa bayan manzon Allah. Bayan manzon Allah. In akwai shehi shine shehin mu, in akwai kutubin mu shine kutubin mu, in akwai wani waliyin mu shine waliyin mu. An gane wannan? Alhamdulillah. Allah ya ganar da mu. Ci gaba. Na'am. Wa alaikum assalam. Illa ta to ai ƙungiya tana da illoli da yawa, sai dai ka ce daga cikin illolin ƙungiya, daga ciki da ka faɗa. Yawa daga cikin illoli na ƙungiya.
Ita ce babban abu mafi muni.
Ita ce babban abu mafi muni a cikin illan.
Saboda ƙirƙirar da aka
Da aka kirkiro ake amfani da wani sunan, sai aka ƙaurace ma na musulunci, aka ƙaurace ma na Allah, aka koma wannan. Sai ka ji malami ya ce ƙungiyarmu ta kaza tana da masallaci kaza, ƙungiyarmu ta samu masallaci kaza, ta samu makaranta kaza, a ƙarƙashin ƙungiyarmu kaza sun musulunta, ba ƙarƙashin musulunci ba. Ko gane ba ne? Da babu ƙungiyar me dai ce? Zai ce musulunci ya samu ƙaruwa. To kun gani, ai dama Allah ya ji kan Ibn Mas'ud da Imam Al-Auza'i. Allah ya ƙara yarda ma Abdullahi Mas'ud. Yace duk inda aka samu bid'a to takan kawo da sunna ne, don kishiya ne, ba su zama wuri guda. Eh? Me kace? NGO ko? NGO ne. NGO ne. Gaskiya ne. Non governmental organization. NGO ne, gaskiya ne. Baka ji wani ya ce baka ba da sagi ya ce baka shi ba zai koma camp ɗinku yanzu ba. Wannan siyasa. Allah sauwaka. Wato babban illanta mama da Abdullahi raba kan al'umma. Kun sani, kowa ya san wannan. Yanzu haka ɗan ƙungiya da yawa haushi na yake ji. Ba fa yana jin haushi na ne akan ga wata sunna da na walakantar da ita ko na ƙi ba. A'a, laifi na ba na ƙungiyarsa. Shine kawai laifi. Ba na ƙungiyarsa. Ban ambaci kaina da sunan ƙungiyarsa ba. To sakamakon haka duk sunnan da nake bi, duk ƙoƙarin rayan tauhidin da nake, duk wani a banza ne. Sai radda na shigo cikin ƙungiyarsa ka cokam tsundum ya ganni a santansa, to lokacin ka za a ci ahali ne wannan. Kaga ai akwai matsala, akwai matsala. Alhali da musulmin Amerika da na Canada da na Mexico da na Madina da na Makka da na Bauchi da na Abuja, duk inda suke ‘yan uwan juna ne a ƙarƙashin musulunci, ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. In kana ganin nan Najeriya wanda bai sa ma kansa sunan ƙungiyanka ba kana ganinsa ba musulmi ba, to akwai miliyoyin musulmi a duniya ba su ma san sunan ƙungiyan ba, ba su san sunan wanda ma ya kafa ta ba. To ya musuluncinsu? In muka ƙara maka tambaya, musulmai miliyoyi da suka mutu ko biliyoyi ma da suka mutu before us, waɗanda ba san ƙungiyar ma lokacin ba a haifi baban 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 wanda ya kafa ta ba, suka kuma yi musulunci suka koma ga Allah, me matsayin musuluncinsu? Me matsayin musuluncinsu? Karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne? Yardadde ne ko ba daidai ba ne? Saboda su lokacin ma kakan kakan wanda zai bullo ƙungiyar taka ma ba a ma'aife shi ba, balle sa mata suna, ya musuluncinsu? Kai, in muka tafi da nisa mu je ga sahabbai. Sahabbai ba san da izala ba, ba san da qadiriyya ba, ba san da Tijjaniya ba, ba san da waɗannan sunanakin da duk aka saka musu ba. Ya musuluncin su? Har kuma aka musu albishi da aljanna. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'ad fil janna, Zaid fil janna, ya dinga irga su. Me suka yi aka musu albishi da aljanna tun suna tafiya ban ƙasa? Ƙungiya? Me suka yi? Musulunci. Wala duk mai hankali zai gane karatun nan. Wanda kaga bai gane karatun nan sai dai ɗibi gegge. Allah mai hankali ya gane karatu na is clear. Allah ya saboda haka nan ku yi alfahari da musulunci ku huta. In ka mutu a cikin kabari me da a tambaye ka? Ma dinuka? Manzo Allah ce idan mumini ne wani amsa dai bayar? Diniyar Islam. Ce addini na musulunci. A nan ne Adam Albani Zaria da ya zo wannan bigirai yake cewa in ka ambaci kowace sunan ƙungiya duka da ka tafi, wuta da ka tafi. Ya ce in ka ce izala wuta, shi'a wuta, kadiriya wuta, Tijjaniya wuta, har ce salafiya ma ka faɗa wuta. Kaga yayi gaskiya ko bai gaskiya ba? Saboda abin da amsar da ake so a lokacin ka ce diniyar Islam, addini na musulunci. Man rabbuka? Rabbi Allah. Man nabiyuka? Nabi Muhammad. Amsar fa uku ne kawai. Me addininka? Musulunci. Wa kake bauta ma? Allah. Waye annabinka? Manzon Allah. Kwata kwata shikenan fa amsar. Ba a buƙatan wani abu. In kuma ka amsa aka san haka to ka shiga uku. Ka shiga uku, ka fada cikin tasko. Allah ya tsare mu. Na'am. Na'am, bismillah. Wa alaikum assalam.
Ana ɗaya daga cikin illoli na ƙungiyar nan ma,
Ɗaya da cikin illoli na ƙungiya, duk mai hankali ya san
duk mai hankali ya san recently abu
recently abin da ya faru kwanan nan.
Larabawa sun zo daga Saudiya.
Laraba sun zo daga Saudiya, sun yi daura a nan Bauchi. Sun ɗauki Laraba suna yawo da su masallatayya. Ba ɗaya da suka kawo nan. Kai, ni ban ma san Larabawan ma sun zo ba, ban ma san an yi dauran ba. Ina nan cikin Bauchi, Laraba ne fa daga Saudiya suka zo. An yi yawo da su masallatayya, sun yi ziyara. Ba kawo su nan ba. Me yasa? Saboda ni ba ɗan ƙungiya ba ce. Kai, barin ƙara maka. Akwai littafai ma da aka kawo daga Kuwait. Littafai na sunna. Aka kai wajen ƙungiyar su can, Gwallaga. Aka zo za a raba masallatayya. Da aka zo sai aka sa sunan wannan masallacin. Za a kawo. Sai wasu malamai suka ce sam, ba za a kawo nan ba. Ba za a kawo ba. Aka yi, aka yi da su. To Allah ya sa wadda shi la'alla ta hannunsa ne ma littafin suka zo daga Kuwait. Ko ta hannunsa ma. Ta hannunsa ne ma ko? Kaji wani ya ce ta hannun shi ya san labarin. Ta hannunsa ne. Ya ce sai an kawo. Shi da kansa ya ɗauko a mota, muna zauna na da Malam Sagiru ya zo ya sauke wajen kata, ina jin bakwai ne ko takwas. Amma to su waɗancan me yasa suka ce kar a kawo nan ƙungiya? Kun ga sharrinta? A kai, wato duniyan nan a bar banza ce. Yau muna nan, gobe ba ma nan. A lokacin da su Jami'ar Islamiyya ta Madina suke shirya daura, akwai wannan bawan Allah da yake zuwa, Zarban, ya mutu, Allah ya ji kansa. Akwai Sheikh Aminu Dini, ya mutu, Allah ya ji kansa. Akwai Sheikh Jafar, ya mutu, Allah ya ji kansa. A lokacin sun zo nan Bauchi ziyara, ba kawo su nan ba. Lokacin kuma na gama Islamic University ta Madina, a wajen su Zarban ɗin ne karatu. Me yasa ba kawo su lokacin nan ba aka yi su ko ina? An san dai ba wanda ya taɓa zuwa nan muka walakanta shi ko muka kore shi. Babu, ba taɓa ba a tarihin wani. Me yasa ba kawo su ba? Malam Jafar in damu masa uzuri tare cewa ya yi kuskure, ya biye ma 'yan ƙungiya suka hana shi zuwa nan, amma sun kai ma sarkin gargajiya ziyara. Har sun yi wasu maganganu da aka yada a gidan rediyo Bauchi live. Maganganu na ba su mana daɗi ba, kuma suna nan a recording. Sai mu ci Allah ya gafarta wa Malam Jafar. A lokacin ƙungiyar Izala ce ta so ta shige shi ba tare da saninsa ba. Abin da yasa na ce haka, lokacin yana son Malam Jafar har ya gama zuwa Bauchi, duk sati zai zo Bauchi karatu. Kun taɓa gani ya sa kafansa a nan? Ko harafi ɗaya bai taɓa ba. Kun san dalili? Ƙungiya yake jin tsoro. Kai, lokacin da kafin ya mutu ya kama wata ziyara 12n dare. Shi kaɗai ya zo daga shi matarsa, a ɓoye shiga har ɗakina. Har ma ya ce, "Malam, kar ka gaya ma kowa." Kun san dalili? Ƙungiya yake tsoro. Waɗanda suka kawo shi kasu masa makirci. Wannan ba ya mutu, da mu tsaya gaban Allah da ni da shi, ina gaya muku ne da abubuwan da na sani. Saboda haka nan, ma Abubakar, abun ba sabo ba ne, tsoho ne. Sharrin ƙungiya da ƙungiyanci, in baka tare su su maka sharri, ko duk wani alheri kar ya sadu da kai, wannan na sani ne, ganau ne, jiyau ne. Kai, bayanin ma da su Zarban suka yi da Jafar a gidan Bauchi, sai da sarkin Bauchi mai rasuwa ya miƙe ya ce wannan jawabi ya masa daɗi. Kun san jawabin da ya ce ya masa daɗi sarkin Bauchi Suleiman? Lokacin da su Malam Jafar suka tashi bayani, shi kansa Zarban an gaya masa wasu maganganu game da ni. Cewa ina faɗa da gwamnati, ina faɗa da sarakuna, ina kaza, ina kaza. Da ya tashi sai bayani da Larabci. Sai ce wannan malami, wannan ɗalibi da aka ce ya gama a jami'ar mu, mu wannan ba irin da'awa mu ba ne, ba mu karantar da shi ba. Sarkin Bauchi da ya zo jawabi ya ce wannan jawabi ya yi masa daɗi, dama ya yi mamaki. A lokacin ba shi Jafar ɗinsu suna faɗa da sarkin Kano, Ado Bayero, lokacin suna faɗa da shi akan masallacin Juma'a da ake ƙoƙarin a bemawa, har ma lokacin yake cewa in za su sake buɗe masallacin Juma'a ba za su sake gayyatar sarkin Kano ba, za su sanar da shi ba.
Yana nan is recorded. A lokacin shi ma an jarrabe shi, yana faɗa da Ado Bayero nan, muna faɗa da nan Sarkin Bauchi, amma suka yi wannan magana. Sai mu ce Allah ya gafarta masa, dukan masu kuskure ne. Saboda hakan nan akwai maganganun da in ba lokacin su yayi ba bana yin su, sai abu ya tada magana. Ina danna abu, ina da zurfin ciki. Akwai wasu abubuwan da na faɗa za ku sha mamaki, amma in ba lokacin su ya zo ba bana faɗa. Saboda haka Abubakar, wannan abin da ka faɗa cewa malamai daga Saudiya sun zo sun yi daura, billahi allazi la in ban da yanzu a bakin ka ban sani ba. Amma abin da zai gaskata maganar ka, ɗalibai sun yi ta zuwa nan wannan juma'a da waccar nan, daga Katsina ne, Sokoto ne, Kano ne, daga dukkan sassan ƙasar nan, har ma wasu suna ta ƙoƙarin su taɓa ne. A lokacin sai nake suna ce sun kawo min ziyara. Me kuka zo? Su ce sun zo daura. Na ce wani irin daura ake a nan? Ashe haka ne, akwai malamai daga Saudiya suka zo? Wallahi tallahi ni ban sani ba. Ni a ɗauka irin daura ne da ɗalibanmu na Madina sun zo hutu suke shirya, ban san ma akwai malamai da suka zo musamman ba. Haka na in ba a kawo su nan ba, kar ka yi mamaki, sharri ne da makirci na ƙungiya da ƙungiyanci. Allah kuma ya raba mu da ƙungiya da ƙungiyanci. Yanzu dubi abin da ya faɗa musu a wannan karo kan maganan da ta taso na maganan zanga-zanga ɗin nan, irin yadda ake blastaring ɗinsu, ake wulaƙanta su. Ko ba wulaƙanta su ake ba? Tukunna in ka saba ma Allah ta nan hannun hagun, sai Allah ya kama ka ta dama. In kai ta dama, ya kama ka ta inda baka zata ba. Yanzu duk wani malamin ƙungiya bai da mutunci, bai daraja a ƙasar nan, musamman wajen matasa. Zagi ashar suke musu, wanda ba su taɓa zata ba, su nufa ba, ba su zata ba. To ku ci gaba da yi, ku ci gaba da ƙungiya da kungiyancin. Mu da ba ma zagin ku, sai da mu ga muku gaskiya, ba ma zagin ku, amma mu kuke yi wa sharri. Duk wani alheri ku toshe kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya Allah ya kama ni. Farkon wadda suka fara kai ƙara na ma hukuma a Bauchi ƴan izala ne. Da aka kira ni, wadda na fara samu a wurin ɗan izala ne. Su suka haɗa mu da Sarkin Bauchi, su suka haɗa mu da 'yan sanda, su suka haɗa mu da DSS, su suka haɗa mu da CID, da su aka je kotu ma. A lokacin sun bebo da'a wannan ta wata 6 cewa da su kashe ta. Billahi allazi la kai, a lokacin ma da muke transformer, in na zo ina karantarwa, in aka zo ana muƙabala, kun zo da wani lokacin da a zo karatun aya ɗaya ba da aja ba, muƙabala za a yi ta yi, kun sani ai. To da ɗan izala ake yi, ko dai kan maganan jiyarwa, ko maganan jissatul istira, ko magana ajinu. Ƙarshe yanzu ga waɗannan abubuwan duk sun zama su ma suna yi, ko ba zama suna yi ba? Amma da sun yi taya kana suka zuga Sarkin Bauchi, na zo da sabon addini, zan ɓadda matasa. Suka zuga shi muƙabalan ma da aka gidan Sarkin Bauchi da limamin su na izalan, gashi da ɗan gidan Shehu Dahiru Hadi da ya mutu, ga su sau ɗaya, ga su sau ɗaya gidan sarki, ba kunya. Allah ji kan Malam Jafar, radda aka yi muƙabala lokacin ba handset a gidan Ali da ba makwabci na, gashi nan ya aiko muka yi waya da shi a lallayin. Malam Jafar yake tambaya na, ya ce Malam Idris, shin limamin Gwallaga ya je ya zo muƙabala? Nace ya zo. Su balantu sun zo? Nace sun zo. Yace a'udhu billahi, abun ba addini ba ne. In dai mai iddiayin sunna zai je haɗu da yan bid'a ya kalubalanci malamin sunna. Malam Jafar, Allah ji ƙarshe ba da wannan magana. Duk ina nace muku akwai abubuwa na sirri na ɓoye su ne, ba na faɗa sai ya zo kan gaba. Saka sharrin ƙungiya ne na fi kowa sani. Duk inda aka yi ƙara na abokin na je na ga akwai ɗan ƙungiya a bayan gurin, saboda sun ɗiba wa da'an wata 6, ga ta yau shekara 30 da wani abu su kashe ta ba. Daga wata 6 ta zama 30.
Ko wannan sharrin ma su ne 100%.
Wannan sharrin ma na kama ni da kai ni kurkukun nan su ne. Ɗariƙa dama suka samu. Kadan bango ne ya tsage sai kadangare ya samu wajen shiga, amma su ne. Su ne. Su ne. Su ne. Su ne. Na sani. Me yasa lokacin da suka zo wai za su yaudari al'umma, za su yaudari mutane, wai za su zo su sa baki a cire ne? Bayan kuka jefa ne? Ba shi ne a lokacin da ce in kun zo ma Allah isa ba? Saboda na san me ya faru a ƙasa. Da ɗaurin gindinsu, da goyon bayansu aka kama ni, kuma ka zo ka ce, ka shiga, ka zo kasuwa, ka yayyanka mun mari, ka dake ni, ka zo ɗaki kuma ka ce, ko ka je kasuwa, ka cire mun tsaraici, ka cire mun sutura, ka zo ɗaki ka ce za ka saka mini? Ni in yadda?
Haba, haba, yaudara ce. Kuma duk ƙungiya ya ka same ta da yaudara. Sunna ne kawai ba yaudara a cikinta, gada gane ƙarara. Saboda haka malam, ka tono wani rami, ka tono wani sirri. Wallahi ni ban sa ko su malaman Saudiya da suka zo nan ba, balle a ce ma wai har sun zo sun ziyarci ni. Saboda su a wurin su ni ba Ahlus sunna ba ne, su ƴan an ƙungiya. Saboda menene? Saboda bana ƙungiya. Su ai maganar bawan Allah ne. A nan ƙasar mu aka ce Ahlus sunna wana nufin dan izala. Ko ba ka suke nufi ba ne? Malam Sagiru ya sha faɗa nan ce ku bambance tsakanin ƙungiya da sunna. Ƙungiya ƙungiya ce, sunna sunna ce. Amma nan duk aka ce maka suna cewa dan izala. Yaushe dan izala ya zama da sunna? Yaushe? Sunna ta sane shi kadai? Kenan duk wanda ba dan izala ba shi ba Ahlus sunna ba ne? Yaushe aka kaba ta? Yaushe aka ba izalar? A Sheikh Abubakar Gumi da kuke kiransa Ahlus sunna, lokacin da ya shekara wajen 20 ko 30 yana karanta, akwai izala ne ma lokacin? Da sunan izala ya karantar? To ku fara fitar da shi. Allah ya sauwaka. Abun ba wayewa a ciki. Na'am Abdullahi, na kana ta daga nu. Alaikum salam.
Malam, kaga wannan da'awan?
Wannan da'awar.
Wallahi Allah ne yake jagoranta.
Ah, kun ji abin da yake faɗa? Yake cewa wannan da'awa Allah ne yake jagoranta. Ai ka faɗa ka ba ka bata bakinka. In ba Allah ba ni na isa ma yanzu ka same ni a nan? Ni ka isa ka same ni yanzu a nan? Abin da aka so a yi wa Muhammadu Yusuf shi aka so a yi mini a Bauchi. Muhammadu Yusuf shugaban Boko Haram. Da aka kai masa hari suka ɗauki makami, aka samu damar menene? Kashe su, cewa su ‘yan ta'adda ne. Billahi allazi la abin da aka yi niyyar mun kenan a nan Bauchi. Da aka zo sai ku ɗauki makami. Da kuna ɗaukar makami ce to ɗan ta'adda ne. An samu damar a kashe ku, ni ma a kashe ni. Amma Allah bai yarda ba, Allah ya ƙi. Wa kaballahu almu'minina alqitala. Allah isar mana da yaƙin. Kuma ni kake ce Allah ya tsaye da wani, ba Allah ba waye? Ni dan waye? Ni waye? Na kai kiyashi a wurin Allah? Billahi alladhi ba ni ba. Cikin kuma in wani ya yaudari kansa cewa ko mun isa ko wani ya isa akan tsayin wani da Allah, sai Allah ya jarrabe mu. Kada baka taba tunani wai wani ne yake tafe da da'awar nan, wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ita ce kawai. Amma in wani alfahari ko mu muka yi alfahari cewa ko dabaran mu ko iyawan mu ko wani ya taimaka mana, wallahi in Allah ya sake mu daidai da kifta idanu, wallahi mun halaka. Wallahi mun halaka. Haka ya Allah, kar ka bar mu mu dogara da dabaran mu ko dabaran wani ko iyawan mu ko iyawan wani. Allah, komin mu naka cokana yana hannunka. Shikenan.
Malam, dauran da aka yi.
Daurar da aka yi.
Wallahi rabin ɗaliban da suka zo dauran.
Rabin ɗalibai suka zo dauran a nan suke sallah. Nan suke, ba na gansu ba ne, na gaisa da su har na gaji.
Da aka shiga cikin gida ma.
Na shiga ma suka bi ni, kuma kullun zuwa suke yi. Wannan in ba Allah ba zai yi wannan? An je wani gungu suna maka sharri, amma daga can kuma suke zuwa wurinka don soyayya. In ba Allah ba zai yi wannan? Haka mun gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah. Yawwa, muna kyautata zaton Allah yana tare da mu, muna kyautata zaton haka, Allah kuma ya sa haka ne. Yawwa, na'am. To,
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Malam, shekara na 30 a Bauchi.
Shekaranka 30 a Bauchi.
Wallahi ban ji dan bibiye ka ba sai shekara ɗaya baya.
Ya ce bai ji zai bibiye ni abin da nake karantawa ba sai shekara ɗaya baya, amma shekara 30 a Bauchi.
Wallahi ban taɓa zuwa masallacin nan.
Ya ce wallahi bai taɓa zuwa masallacin nan ba.
Yau shine zuwa na uku.
Yau shine zuwansa na uku.
Amma wallahi irin yanayin yadda mutanen ƙungiya ransu baya son ka.
Yadda mutanen ƙungiya ransu baya so na.
Mu mun tashi mun samu a gidan mu ana maulidi.
Ku kun tashi a gidan kun samu ana maulidi.
Amma tsirarin mu mun fita mun shiga ƙungiyar izala.
Amma tsirarin kun fita kun shiga ƙungiyar izala.
Amma yanzu ni na fita.
Amma yanzu kai ka fita. Allah fitar da kai. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai mu duka mu mun yi izalan, mun yi ta, amma wallahi mun yi ta da kyakkyawan zato, mun ɗauka sunna ce, addini ne. Mu ba mu ɗauka izala ta yi wani makirci ba, wallahi mu ba ɗauka haka ba, ni wallahi ba ta ɗauka ba. Wallahi ban taɓa tunani ba cewa ga wani zai zo yana karantar da sunna, dan kawai bai sa mu kansa wannan sunan ba, har za a iya kai shi CID, DSS, wajen 'yan sanda, gidan sarki, Har a sa a kama shi, har a yi ƙoƙarin kashe shi, ku ba da shi, ku ce mu ma bai bar mu ba. Bai bar ku ba kaman yaya? Mai da raddi faɗa ne? Sahabbai ba sa mayar wa junansu raddi. Tabi ba, Imamu Shafi'i bai mai Imamu Malik raddi, Imamu Malik bai mai Shafi, Imamu Malik bai wato mai da raddi, wato kiyayya ne kuka mai da shi ku? Shine wanda shine fahimtar addinin ku, shine ku ba da mutum, ku yi kizlanin sa. Musulmi ba kizlani dan uwansa, baya cutar da shi, baya ba da shi a cutar da shi. Wato kun ba a cutar da ni ko? Kuka ce eh daidai da a ladabtar da ni, haka suka faɗa. Haka suka faɗa. Yace a ladabtar da ni. To ladabtar shine kurkuku. Ladabtar shine ƙoƙarin kashewa. Kuma da an kashe ni da yawan sun zuba ruwa a ƙasa sun sha. To wallahi ko an kashe ni akwai iri na ɗarurruka za su taso. Kuma za ku gaya musu, za ku ji jiki. Za ku ji jiki. Sai kun gwammace ma gara ni. A yanzu ga wannan Abuja, ba dan ambaci sunansa ba, ai gashi nan. Ai gashi nan Abuja. Yawa. Ba ni da alaka da shi, haka farar ya bullo, ya faɗi maganganun da akan ƙungiya ma ni ban taɓa faɗa ba har zuwa yanzu. Shekara 30 da wani abu nake, har yanzu ya faɗi maganganun da ban taɓa faɗa ba. Ba dan faɗi sunansa ba, kun fi ni sanin sa. Wai ahlu Makka adra bi sha'biha, mutanen Makka sun fi sanin lungun lungunta. Duk wani lungu mutum Makka fi ka sani, kun fi ni sanin sa. Na ga kamar sun je ba za su yi muƙabala da shi ko? Na kasance. Yawwa, yawwa. Gara ni ma ina ɗaukan ku. Bari dai, bari dai, kar ɓata masa abincinsa. Gara a bari ta dukan su ɗin. Kuma shi kaɗai ba ne ba, shi kaɗai ne ba. Ka duba duk yawan su ɗin nan, shi kaɗai yake ta ba su kashi. In ya tashi sai ce mu, sai ce to ni kai kaɗai nake gani, ka ce wai mu. To ku nawa ne kan ku ne wai? Sai ce mu a da'awar mu, mu a aƙida mu, to ku zuwa ne kan kuma kai kaɗai nake gani kullum akan kujerar. Ni ban gane wannan yare ba. Maimakon ka ce kai as a single man, ya ce mu. Bismillah malam. To baka gama ba, to malam yawa.
Malam, ina fata.
Kana fata.
Allah ya tsare ka.
Amin. Allah ya maka albarka, Allah ya tsare ni da ni da ku gaba ki dai, Allah ya tsare mu. Allah ya sa yadda muka haɗu na maɗu gidan aljanna. Yawa. Na'am. Allah ya saka, na'am. Wa alaikum assalam. Eh. Na janye matasa, har da dattawa. Ba na gaya maka wani a Gombe ba? Shi ma ɗan izalan Jos ɗin ne, dattijo ne, ya kai shekara 80 yanzu. Ya ce, "Malam, Allah ya saka maka da Allah maka albarka." Ya ce, "Wannan abin da kake faɗa yanzu a kanmu, shekaru aru aru ya kamata a faɗa, kuka mana kara kuka yi shiru. Amma wala duk abin da kuke faɗa muna aikatawa." Ya ce, "Akwai ɗana na ciki na, bai cin yankana, bai cin nasa, bai mun sallama, bai nin masa." Ce duk abin da ka faɗa ba ƙarya a ciki, mu ganau ne jiyau ne. Gashi a Gombe. Ce Allah maka albarka. Ce tuntuna ya kamata a faɗa. Kuka yi kara kuka yi shiru. Ce wani abin ba addini ba ne. Saboda dan ƙungiya mutum bai kungiyanka kawai, ba za ka ci yankansa ba, ba za ka bi sallah ba, ba za ka masa sallama ba, ba za ka aure masa da ɗiyarsa ba. Kai, ga Malam Sani nan, Sani Ilori, ya riƙe wani ɓangare na ƙungiyar Izalan Jos ɗin. Billahi allazi la yake ce min matarsa tana da ciki. Da suka ga ɗan ƙafarsa tana ɗan rawa, bai shiga cikin ta zulum ba, suka ɗauke ta. Ya ce yau wajen shekara 7 bai san kalan ɗan ba ma. Sani Abeokuta bai ma san kalan ɗan ba. Labari aka bashi. Sun je sun yi aure kan aure, sun aurar ma nasu ɗan ƙungiyarsu. Kalan ɗan ma bai sani ba. Kawai ɗauke ta aka yi. Suka ce wannan ba namu ba ne, ɗan tawaye ne. Shi kenan suka ɗauke matar. Ce wallahi bai taɓa ganin ɗan ma ba ne san kalansa. Bai san wannan suna aka saka masa ba. Kuma waɗannan wai suna Ahlus sunna. Jagab, 'yan gargajiya kenan, 'yan gargajiya. Ko da yake kun san abin da ya samu ƙungiyar Izalan Jos, shugabanci ne. Ba su da shugabanci. Ba su da shugabanci, shi ya kawo haka. Shugaba abin da ya ga dama yake yi. A siyasa ya abin da ya ga dama su bi shi, a fatawa su bi shi, a surutu na mara kan gado su bi shi. Ko ba ka ba ne? Yanzu dubi kwanan nan abin da ya yi, na rasa me hikiman wannan magana. Sai na cewa, Minista Pantami, kai haƙuri Pantami, kai mai da'awa ne, ni mai da'awa ne, ko da yake na girme ka.
Me fasahan wannan? A'a, bari ka ji mana, bari karisa mana. Straight to the point, sai yake cewa shugaban ƙasa Buhari shi ya aiko ka, ka zo ka same ni har gida, cewan ka gaya mini wadda Buhari yake so a yi shine Tinubu. Ko ƙarya na faɗa? Ga kanan. Shi ko bai musanta ba. To, yanzu dan Allah, wannan magana mai hankali, mai tunani, wanda ya san abu, ba ma malami ba, me amfanin yin ta nan? Me hikiman yin ta nan? Alhali maganan ma kana warware kanka ne. Na kake warware kanka? Kai ne kace Muslim Muslim, kai ne don addini ne. A sakamakon haka ma kai ƙoƙarin ka kafurta Bel waye wannan Yusuf Rigaci kuma taimakinka na ɗaya akan Muslim Muslim. Haka ce kana kiransa zuwa ga musulunci ya dawo. Don Allah, yanzu wannan magana ta ka gaya mu wacce za mu ɗauka. Shin kayi Tinubu ne don Buhari ya ce ku yi, ko kayi ne don Muslim Muslim? Yanzu kai ne ya kamata ka ba mu amsa. Amsa muke nema daga wurinka. A kai da ka ba mu amsa. Yawwa. In kayi don Buhari ne ya ce ku yi, to akwai bayanin da za mu yi. In ka yi don Muslim Muslim ne, to wannan kuma a bar 'yan ƙasa, 'yan masu zanga-zanga, su za su baka amsa. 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 Yawa. Su za su baka amsa. Mu ba mu ba. Wala yanzu in nace dan kawo maganganunsa da yake, in na shimfiɗa muku nace dan warware su ɗaya ɗaya, wala zai tashi bai da nauyi. Sai yasa ban cika son yin maganganu ba in ba irin wannan ya kama ba. Wallahi nace maka maganganun da yake ko wajen wa'azinsu na ƙasa, in ka bi su ɗaya bayan ɗaya ilmance, akwai question mark akai.
Malam, maganar da ya akan raguna.
Kan raguna. Me fa'ida? What's the point? What's the point? Kan raguna. Kawo masa raguna 100, ka zo kana fallasa wadda ka miƙa masa na wa baiwa na da ɗaya na tsira. How? How? Kaga wannan ya kamata san da yake. Wato in ka kai matsayi na shugaba, akwai maganar da bai kamata ka yi ta cikin mutane 10 ba ma, balle mutum 100, balle mutum 1000, balle ma ƙasa, balle ma duniya, balle ma duniya. Saboda in maganar ka ta fito, za a bata fassara daban-daban daban-daban. Na'am.
Cikin gaban da ake ciki.
Cikin gaban da ake ciki.
Mutane matasa.
Matasa.
Suna zargin malamai.
Suna zargin malamai.
Ko Aliko Dangote ne ya baka rago 100, akwai abin da yake so.
Akwai abin da yake so cimma. Dama an ce ana sayan ku, ana ba ku ragon lahiya, ana ba ku kujeran umara, kujeran haji. A daidai wannan lokaci ka lokaci an baka rago 100. How? Kenan kaga abin da yaran suke faɗa? Ka yi approving. Ka tabbatar da kanka, ka yi approving kai da kanka. Kai da kanka. Ka kama kanka da kanka. Kuma ka rusa malaman naka da da'awarka. Dama yaran suna faɗa, suna cewa waɗannan malaman da suke haɗa musu suke kaza, in ka dubi su ba su ba yunwa tare da su. Ba su da matsalan man mota, ba su da matsalan abun hawa, ba su da matsalan riga, ba su da matsalan abinci, ba su da matsalan kuma. Dama yaran abin da suke faɗa kenan. Suna cewa kun sai da mu, kun ci kuɗin mu. Ko ba ka suke faɗa ba yaran? To gashi da bakin suna tabbatarwa, suna approving kansu. Suna testifying da kansu. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Abdullahi, go ahead time.
Barin zancen.
Barin zancen.
Shi Al-Burhan.
Al-Burhan.
Sai zo ya tabbatar ya ce ai a rago ma na ga sama da na miliyan 1.
Sama da na miliyan 1.
Da bakinsa ya fito shi ma yake faɗa.
Sama da na miliyan 1, sama da na miliyan aka bashi kenan koya wai. Akwai a wata ragon ma akwai na sama da miliyan 1 rago. Kwaya ɗaya Allah. Inna lillahi. To ai ni ban taɓa yanka ragon 300,000 ba ma, balle na miliyan 1. Ba rago ba, rago miliyan 1. A wani sai su malam. A zai mara. Bigi sai bigi. Babba sai babba. A'a, 1 million.
Sama da malam.
Sama ma. Shi ne aka baiwa malamai.
Kuma ana magana saboda ba su da basira ana Allahu.
Allah. Saboda ba su da basira. Ba rashin basira ne. Mutum ya ɗauki wuta ya kunna muku kuma kana kabbara. Maimakon ka ja shi gefe ka ce malam magana na fa tana da hatsari ba.
Magana ba tana tsari ba. Kuna ba tabbatar da abin da yaran nan ba suke faɗa kanmu ne ba. Ko ba ka mai hankali ya kamata yi ba, amma su kabbara suke. Kamuwan Allah ne. Kamuwan Allah ne. Allah ya sauwaka. Can baya, na'am, tafaddal. Wa alaikumus salam. Maganar gargajiya. Eh, idan mutum yana bin su sallah, idan kana riƙe hannu ka je sahun gaba za su yi kyamanka. To ai baka sani ba dan uwa, in ya tsaya a kyama ma yayi sauƙi, da fitar da mutum ake yi. Yanzu hayaki ne suka ji, har ta kai ma in ka je sahun gaba ka riƙe hannu sai dai a harare ka, amma ba fitar da kai ba. To alhamdulillah, da'awa kaga ta yi tasiri, very good. Amma da wala suna ganin ka riƙe hannu, nan ba masallacin mu ba, sakila ta zo, ko ba ka ba ne? Amma alhamdulillah yanzu dai harara harare ni ba yadda zaka yi da ni, to alhamdulillah in ci gaba, Allah saka. Can baya, na'am, ƴan gargajiya. Mene mene mene? Idan baka cikin su kai ba musulmi ba ne, haka suke ɗauka, gaskiya ne. To idan kai musulmi ne ba za ma sallama ba, ba yi wa musulmi sallama ana yi. Idan baka cikin su ba za su ci yankanka ba, ba a cin yankan musulmi. Idan baka cikin su ba za su baka mata ba, ba a biya musulmi mata. In baka cikin su ba za su je janazar ka ba, wallahi ba sa zuwa. Kaga sun yi musulmi bai zuwa janazar dan uwansa musulmi? To yanzu hayaki yayi wuta sun rage ko? To Allah ya sa masu su zu da wannan kungiyancin gabaki ɗaya. Ya zama musulmi dan uwan musulmi, al muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu, su zama musulmi dan uwan. Haka muke so. Abin da ya shafe su ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe su, uwa ɗaya uba ɗaya, duk mu al'umman manzon Allah ne. Shikenan abin da muke buƙata kenan. Amma kyaman wane wane dan bai ƙungiya ta, dan bai da shugaban ƙungiya na ba, in kira shi dan tawaye, in ki ciyan yankansa, in ki bin sa sallah, in ki bashi yata. A'a, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Yawwa, amma mu ba mu ce musu kafirai ba. In su suna kallon mu ba musulmi ba ne, mu ba mu ce musu kafirai ba, mu ba mu faɗa ba. Amma dai gargajiya ce. Yawwa, gargajiya ce, ba musulunci ba ne. Yawwa, in aka ce ba musulunci ba kuma akwai abubuwan da musulmi zai yi wanda ba musulunci ba ne, ko gane ba ne? Yawa, ba za ka ce duk abin da kake ka ce duk musulunci ba na, za ka yi wani abu na musulunci, ka yi wani abu wanda ba musulunci ba, matukan dai baka ridda ba. An fahimci kaidin da nake yi? Saboda ka san su ɗaukan maganganu, za su kama ɗan wani reshe su je su yi ta bashi fasara da ɗansu yake so. Ina jinka, na kare kana ɗaga hannu. Na'am. Amin ya Allah, amin.
Dangane da yaƙan ƙungiya da ƙungiyanci,
Dangane da ƙungiya da ƙungiyanci,
malam, saƙo yana isa yadda ya
saƙo yana isa yadda ya kamata, ni ma na san haka.
Yanzu abin da ya rage shine shine tsofaffin ƙusoshin da suke ciki.
Yanzu abin da ya rage shine Tsofaffin ƙusosin da suke ciki. A su waɗannan da mu da su mun yi kusan mutuwa. Za mu mutu, ku yara ku taso kuma yi mu. To wannan mummunar da'awa ɗin wala za ta tafi. Domin duk abin da ga matasa sun ɗauke shi, shi dai wanzu. Yanzu inda na ƙirga maka malam wane, malam wane, malam wane ɗan ƙungiya ne, ga ra'ayinsa, yanzu babu shi. Magana ta riga ta ƙare. Kai, akwai waɗanda ma yanzu ko audience in ka so kana nema a kasuwa, wala an haɗa ka da aiki. Sun mutu, da'awar ta mutu, sautin ma ya mutu. Wallahi in ba dan fallasa ba ce maka je ga ₦1,000, je ka kasuwa ka kawo min kasa ɗin wane ko irin tsoho, wallahi ba za ka samu ba. Amma yanzu Albanin Zaria, Malam Jafar sun mutu. Kai ka ce na ga wannan Sokoto ya ce ku mutanen nan kuna yaudarar mutane, Albani ho bai mutu, kun ɓoye shi a wani ɗaki, sai wani abu ya fito sai zo yi magana. Ina Albani ya mutu. Ita da'awar sunna ta mamaye ko ina da ko ina ne, ta taɓa rayuwa, ta taɓa addini, ta taɓa siyasa, ta taɓa kasuwanci, komai, don duk manzo Allah ya karantar da su komai. Da'awa ta suna ba ta kan kama wani abu guda ne kawai shine kullun take maimaita, kullun take maimaita, wannan ƙungiya take haka. Amma in dai da'awar sunna ne, Za ta taɓa komai kuma za ta taɓa kowa. Za ta taɓa komai, za ta taɓa kowa. Sai ka ji kamar da kai ake yi. A lokacin da mai da'awa ma ke ma bai ma san da kai ba ma. Bai ma san kana nan ba, amma sai ka tsargu. To haka da'awar sunna take. A yanzu cewa suke wai ni ban bar kowa ba. Wallahi ban bar kowa ba, gaskiya ne. Ka faɗi gaskiya. In kana ganin aibantawa ne, to ni pressing ne a wurina, yabo na kake. Dan da'awar manzo Allah bata bar kowa ba. Bata bar kafirai ba, bata bar mushrikai ba, bata bar Yahudawa ba, bata bar Kirista ba, bata bar munafukai ba, ba wadda ta bari. Kowa an taɓa faifayinsa. Ko gane ba ne? Amma da'awa ɓangare guda kawai shikenan, in ba wannan ɓangaren aka a yasa Albani alhamdulillah bangarori da yawa na rayuwa ya taɓa. Bangarori da yawa kurakuransa Allah gafarta masa, mu ma Allah gafarta mana kurakuranmu da wadda muka yi da wadda za mu yi nan gaba. To daga waje, uzurin da kake bi ma Albani, in ka bi aka bi karantarwarsa akan ƙungiya, na yadda. Kuma wani uzuri da sake bashi, yanayi, yanayi. Ka duba fa, sai da ta kai ma saboda makircin ƙungiya, karantarwar Albani a sashi a Sunna TV maki suka yi. Tun yana da rai ma, me yasa ba saka ba? Me yasa? Har da kuɗi ya ɗauka ya kai a sa a Sunna TV. Ni kaina da nake raye, me yasa ba a sa karatu na a Sunna TV? Ai kowa ya sani iskiliya. Saboda haka nan wani lokacin gaskiya ni ma nakan bai ma Albani uzuri. Ya samu pressure da bai taɓa samu ba. 'Yan ɗariƙa ba su bar shi ba, 'yan Shi'a ba su bar shi ba, 'yan Izala ba su bar shi ba, su Abdul Jabbar ba su bar shi ba, Ƙadiriya ba su bar shi ba, gargajiya ba su bar shi ba, gwamnati ba ta bar shi ba, sarkin gargajiya na garinsu bai bar shi ba. Kaga irin wannan da yasa wasu maganganun ka fitar da su out of control. Ko gane ba ne? Lokacin da ya zo ke magana kan Izala, ai sai da ya zagi. Ya ce ku dan abu kazanku kuna bin junanku sallah ne, 'yan iska. Mu da ku haɗe ma baki. Lokacin fa haɗe masa baki aka yi a Zariya fa. Da 'yan ɗariƙa da 'yan izalan ana so a kawo da da'awarsa, shi ne fito ke wannan magana. Har zagi sai da yi saboda ɓacin rai. Ya ce har ku da ku ce muna raba kan jama'a, ya ce waye bai san tarihin Izala ba? Su waye suka zo suka ce kar a bi wane, kar a bi wane, a raba makabarta abu, ya ce su waye? Ya ce har kuna ganin mun manta da wannan tarihi? Ka je yanzu, in ka je YouTube, ka je da magana tana nan. Saboda pressure da ya shiga. To da haka gaskiya ne nakan bashi uzuri, gaskiya ne. Yawwa. Ya shiga irin wani pressure, makiya ta ko ina. Sai dai wata 3 ba, kun san yana tsare wata 3. Eh? Ka university da shi ko? To.
Yana aji biyu, ina aji ɗaya.
Yana aji biyu, kana aji ɗaya.
A Modibbo Adama University.
Eh, ya da bai eh.
Admission da aka bashi ma lokacin.
Admission da aka bashi ma lokacin.
Condition da aka bashi.
Condition da aka bashi.
Cewa ba zai yi ta'alim a cikin university.
Bare kaga bare karanta university ba saboda kare ya jawo su. Ko gane ba ne? Haka ne. Conditions. Ha. Saboda haka dole mu bashi uzuri. Dole mu bashi uzuri. Ya sha wahala ƙwarai da gaske. Wallahi ya sha wahala. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Na'am, ka zama na ƙarshe time.
Malam, game da gargajiyar Jos.
Game da gargajiyar Jos.
A Ilasa a Lagos. A wani gari Ilasa a Lagos.
Ilasa a Lagos, ka zauna a Lagos ko? Eh.
Je sallah.
Kun je sallah.
Liman bai zo ba.
Liman bai zo ba.
Dan uwana ya ɗan yi rawani.
Dan uwanka ya ɗan yi rawani, dan uwanka.
Nasu ne.
Eh? Sun ɗauka nasu ne, eh, ka san wannan rawani kamar wani symbol ne nasu. Dan wannan rawani kaɗan yadda shi get a baya hakan nan. Su sun ɗauka nasu ne.
Sai suka ce ba mu sallah.
Sai suka ce ba mu sallah. Gargajiya, ka ji ko? Saboda ko wannan rawanin fa suka ɗauka nasu ne, ba mu sallah. Eh, to ya kai da Allah ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Eh, sai suka ce ba mu sallah. Sai ya shiga, da ya kabbara, ya ɗora hannu.
Sai ladan ɗin ya ɗan yunkura.
Sai ladan ya ɗan yi kura.
Na kusa da shi ya riƙe shi.
Na kusa shi ya riƙe shi, da jawo shi. Eh?
Aka yi da sallah.
Da aka idar da sallah, Da ya sallama biyu, aka dago shi, aka jefa shi waje.
Ya sallama biyu. Aka naɗo shi.
Aka ce kai arne ne a Lagos. Kun gani? Wato wannan ya ba da su ne. Ya zo da ɗan rawaninsa kuma liman bai zo ba. Sai ladan ya ce to bismillah, ce ba da sallah. To yana yin kabbaran harama sai ya ɗora hannun dama kan hagu. Kasan su kuma ba su yarda da wannan sunnar ba. Da aka idar da sallah sai ya sallama biyu. Ce a wannan haka ɗauke shi.
Aka jefa shi a waje. Aka ce mene?
Waje dace da kai arni.
Waje dace da kai arne. Waje. To yanzu wannan gargajiya, wannan abin kunya ne ma. Wato kenan kawai daga mutum ya sa rawani shikenan ya zama malam, ya zama ahali. To kai ma yanzu wata rana kai ma ba ka ba da su ba. Kai ma ka dan yi rawaninka, ka je ka shiga radda liman ya makara, to da ce malam ba musalla. Kaga rawani kenan ya jawo maka girma. Allah ka ganar da mu addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah ke son shi da alheri, ya fahimtar da shi addini, ya fahimtar da shi sunna. Allah ka fahimtar da mu sunna. Ku yi haƙuri time. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, likulli insanin habawa wa khata, wal kalam yanqudu ba'dahu ba'dan, walakin laysa fi kulli hin wa laysa fi kulli waqt. Ash-Sheikh Sani Ibn Hazm النيجري تكلم بكلام وثار حوله مشاكيك وشبهات بين الناس، بين مؤيد ومخالف، بين مؤيد ومخالف. المخالف يقول، كيف يقول اعتناق البغية أفضل من اعتناق العالم الشيخ المبتدئ؟ كيف يوازن هذا أو يفضل هذا على هذا؟ وكلامه صحيح، كلامه صحيح. اعتناق البغية المرأة الفاسدة هو أفضل وأحسن من اعتناق الشيخ العالم المبتدئ، لأن اعتناق البغية ليس حوله شبهة ولا فساد، أمر واضح وظاهر كظهور الشمس. من يعتنق البغية لا يقول هو في نفسه أو في نفس الأمر أنه عبادة أو تقرب إلى الله، لا، يعلم نفسيا أو يعلم بنفسه أنه آثم ربه، آثم ومذنب ومرتكب كبيرة. اعتناق المرأة التي غير الزوجة ولا محرمة جريمة، إثم، ذنب واضح كوضوح الشمس، لا غبار عليه. أما اعتناق الشيخ العالم المبتدئ يجلب إلى الشبهات، يجلب شكوك، يظن بعض الجهال أنه رجل كريم ومحترم بين الناس، وربما يعتقد أن ما عليه شك ثواب ودين، وأنه على صراط المستقيم، والأمر خلاف ذلك. إذن كلام الشيخ ثاني ابن حزم كلام صحيح وصائب لا غبار عليه، لأن تعانق الشيخ المبتدئ أفضل لك وأحسن لك أن تعانق البغية، لأنه أمر واضح لا غبار ولا شبهة عليه. البغية تعلم بنفسها علما يقينا أنها عاصية عاصية، والرجل يعلم بنفسه أنه عاص، والجميع يعتقد ويرضى من عانق المرأة البغية هو عاص، لا غبار عليه، لا غبار عليه، أمر واضح كوضوح الشمس. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه العزيز وكريم أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، نعود إلى موضوعنا. محمد آدم أول ألباني زاريا رجل كبقية الرجال، يصيب ويخطئ، يصيب ويخطئ. القول بأن كلامه يناقض بعضه بعضا أو يأتي بالمناقضات، لا أنفي هذا، ولكن قوله يدخلون الجنة يوم القيامة أتى بقيد، أتى بقيد. أين القيد؟ قال: إن lam yushriku wa lam yakfuru. Ya zo da kaidi, ya ce in mutum bai yi shirka ba, bai kafirta ba. Ba ka yi faɗa ba? Ku koma maganarsa. Ce in lam yakfur wa lam yushrik. Tayyib, in nasara wal yahud hal la yushrikun wa la yakfurun? Yushrikun wa yakfurun. Qawluhum inna Allaha salisu salasa kufur. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, hadha kufur. Wa qawluhum inna Maryam ilah kufur. Wa tasmiyat Jibril alayhi salatu wassalam ilah kufur. Wa tasmiyat Isa ilah kufur. Idhan fi hadha sadad la yadkhuluna aljanna النصارى واليهود، لأنهم كفار يكفرون بالله، وما من إله إلا الله. وقوله إنهم يدخلون الجنة، هذا يعني الذين ماتوا على ما جاء به عيسى وموسى بغير تبديل وبدون تغيير، وماتوا عليه قبل ظهور النبي صلى الله عليه وسلم، هم على الصواب. ولكن بعد مجيء النبي، بعد نزول الوحي عليه، ولم يعتنقوا الإسلام، هم كفار لا يدخلون الجنة. هذا هو ما يعني كلامه. إذا ليس هناك تناقض، ليس هناك تناقض بين الكلامين. فهمنا هذا؟ اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين.